Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, suka yi taro akan ficewar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, game da kuma hanyoyin da za a bi domin shawo kan ficewar nasu daga cikin ƙungiyar. Haka zalika kuma da ƙarshe suka ƙara ɗaura da rikicin da yake faruwa a Senegal. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda dubbannin al'umma dai suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa kada Nijar da Mali da Burkina Faso su sake su ce za su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, tunda sun fice kawai kamata su je su shiga cikin ƙungiyar nan ta BRICS su haɗa kai a can. Haka zalika dai kuma za dai ku da dubbannin 'yan Najeriya irin yadda suke korafi akan halin kuncin matsin rayuwa da suke ciki, har suka fara kira ga 'yan Nijar da su taya su da addu'ar halin da suke ciki, domin yanzu ƙasar ta Najeriya fa babu inda talaka zai sa kansa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso da su da cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a kawai kuna ganin tunda sun fice kawai su je su haɗa kai da ƙungiyar BRICS? Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin da aka haɗo mana akan taron da aka yi na ECOWAS a birnin tarayyar ƙasar Abuja.
Inda ministocin tsaro na ƙungiyar yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, a ƙarƙashin kwamitin tsaro da sulhuntawa na ƙungiyar suka fara wani taro akan ficewar da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suka yi daga ƙungiyar, matakin da ya haifar da damuwa akan sakamakon wato abin da hakan zai haifar ga ƙasashen da ma ƙungiyar ita kanta. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da wannan rahoto daga headquarter ita ƙungiyar ta ECOWAS.
Ministocin tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS da suke gudanar da taron na musamman akan waɗannan batutuwa guda biyu da suka taso ƙungiyar a gaba. Wato batun ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar, da kuma batun gudanar da zaɓe da haka katsam shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya sanar. Abin da ya ƙara haifar da barazana ga tsarin dimokuraɗiyya da ke shiga mawuyacin hali a yankin Afirka ta Yamma. Shugaban hukumar ECOWAS ɗin dai, Umar Aliyu Touray, ya ce suna fa fuskantar ƙalubale da ke buƙatar haɗin kai.
If there has been any time for ECOWAS to stay together, this is the time.
Ya ce idan har akwai wani lokaci da ƙungiyar ECOWAS ke son zama tare, to wannan lokacin ne. In har akwai ƙalubalen da muka fuskanta, to a yanzu ne muke da su. Kuma waɗannan suna buƙatar haɗin kan ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen nata ne. Wannan ya nuna muna da aiki a gabanmu. A lokacin da muke fatan ci gaba a kan zaɓen da aka shirya, sai kawai muka tsinci kanmu a tsakiyar matsaloli a gabanmu. Sannan ga ƙasashen da suka sanar da ficewa. Don haka ina fatan za mu bar zauren nan tare da ƙarin haɗin kai akan manufofin da muka sanya a
In purpose and in objectives.
Alamu na nuna cewa kwamitin tsaro da sasantawan ya fara sassautowa domin bin hanyar kalamai na lalama ta yadda za a sasanta. Bisa ga bayanan da shugaban taron, ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana man.
Niyya da wasu ƙasashe mambobin ECOWAS suka ƙudiri niyyar fita abin takaici ne, ba so haka ba. Duk da haka za mu ci gaba da ƙoƙari yadda in Allah ya sa Allah ya ganar da su, za su ci gaba da zama a matsayinsu na mambobi na ECOWAS. Fatanmu shine za a yi amfani da diplomasiya, 'yan uwanmu ne, muna ƙaunarsu, a shawo kansu a ci gaba da zama a cikin ECOWAS. Aka ce wasu ƙasashe sun fita, ma'ana suna son 'yan al'ummarsu da suke zaune suke cinikayya suna rayuwarsu a wasu ƙasashe duk su koma kenan. Idan aka zo ana cinikayya tsakanin ƙasashen nan, duk sai an biya haraji. Saboda haka rayuwar ba wai daɗi za ta ƙara ba.
Kalubale da ficewar ƙasashen uku na jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso suka yi ya sanya fuskantar barazana a fannin tsaro, zamantakewa da ma tattalin arziki. Muhammad Badaru Abubakar shine ministan tsaro na tarayyar Najeriya wanda ke cikin ministocin da ke halartar taron.
Kamar yadda ka sani, muna ta fama da matsaloli na tsaro a wannan yanki, kuma a zo a daɗa samun wata ƙofa ta saɓani tsakaninmu da 'yan uwanmu.
Ba abu bane da zai taimaki tsaro na yankin.
Amfani da kalamai na lalama da lallashi dai sabuwar dabara ce da ƙungiyar ta ECOWAS ke ɗauka akan waɗannan matsaloli.
Musamman na kulle iyakoki da ƙungiyar ECOWAS ta yi a matsayin martani ga juyin mulki ke daɗa tasiri ga sashen kiwon lafiyar al'ummar ƙasar, inda gidajen sayar da magani ke fuskantar ƙaranci da matsadar magungunan, abin da ke zama wani ƙalubale ga al'ummar ƙasar. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ci gaban rahoton da ya aiko mana.
Yanzu haka dai jama'a da dama masu karɓar jinya ne ke cin karo da ƙalubalen rashin samun magungunan da likitoci ke rubuta musu domin saye a gidajen sai da magani da ake kira farmasi. Matsalar da babu shakka ke da nasaba da kulle iyakokinta da ƙungiyar ECOWAS ta yi sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar, kamar yadda Dr. Abdulkarim Mustapha, jami'in farmasi a Dar.
Duk da yanayin da mun tsinci kanunmu cikin wannan lokaci, gaskiya mun ɗauki mataki. Allah ya sa ga wannan lokaci akwai magunguna cikin central pharmaceutic da ke nan farmasi ka zuwa suna ɗaukar magunguna. To sai muka yi stock wanda ba mu taɓa yin su cikin rayuwarmu ba. Shi ya kai mu har mun kai wata 3 ba tare da babban matsala ba. Don ka sai daga baya kuma muka fara fuskantar matsaloli. Wannan kan gaskiya akwai su, mun fuskanci matsaloli.
To ko baya ga ƙarancin maganin, an lura da yadda farashin magungunan ke daɗa karuwa tun bayan lamarin. To amma ga Dr. Abdulkarim Mustapha, ya ce kuɗin dakon kayan ne ya haura, dole ne farashin ya tashi.
Gaskiya ne, tunda duk wanda ke zuwa farmasi zai fahimci wannan, musamman yanzu wata 3 bayan stock mu ya ƙare wance ne wanda muka ɗauka na nan cikin ƙasa. Don ka tun ga wannan lokaci gaskiya duk magungunan da za mu nema ƙasashen waje akwai kuɗi.
Wannan dai ba ƙaramar damuwa ce ba ga majiyata da ke Safa da Marwa gurin neman.
Sai dai kuma duk da cewa akwai mabambantan ra'ayi tsakanin al'ummar Nijar da masu goyon bayan sojoji da kuma akasin haka, da kuma waɗanda suke goyon bayan ganin an samu nasarar dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, amma kuma tasirin takunkuman ECOWAS ya shafi kowa a jamhuriyar Nijar, da masu goyon Bazoum ɗin, haka zalika kuma da waɗanda ba sa goyon bayan Bazoum ɗin. Kasim Muktar, wanda tsohon minista ne a gwamnatin shugaba Bazoum da sojoji suka kifar a Nijar, ya ce akwai buƙatar shugabannin CEDEAO su rungumi salon cizawa da hurawa, kuma wani matakin maimakon ya zama silar mafita zai ƙara jefa ƙungiyar yaƙe cikin ruɗani. Takunkuman tsawon wata 7 yana al'ummar ta Nijar azaba, saboda haka ya kamata su janye shi. Idan sun lura za su ga ko da suka saka takunkuman, mutanen Nijar ba su daina goyon bayan sojawa ba, kuma kazalika ba su daina goyon bayan Abdurrahman Tchiani ba. Hakan ke nuna matakin da ECOWAS ta ɗauka al'umma ba tare da shi ba, kuma kazalika al'ummar Nijar dai sun nuna ba sa tare da wannan matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka akan jamhuriyar Nijar na sanya musu takunkumai. Ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta kasance ta al'umma, a bi hanyar da za a samu maslaha, kamar yadda Kasim Muktar, tsohon minista a mulkin Muhammadu Bazoum, ya bayyana akan cewa wayannan takunkuman ba shi ba ne hanyar da ya dace domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma dawo da sassauci a ƙasar. Kamata ya yi a san hanyoyin da za a bi domin shawo kan matsalolin. Ga kuma tun ana yunkurin ganin shawo kan matsalolin dawo da dimokuraɗiyya a Nijar, sai kuma ga baraka ta sake barkewa cikin ƙungiyar ta ECOWAS, yayin da Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice daga cikin ƙungiyar, wanda ya ce cewa tabbas wannan ficewar nasu ma ba ƙaramin illa ba ne da kuma koma baya ga ƙasashen yammacin Afirka. 'Yan Nijar da dama dai yana fatan su ji alheri. Taron ya zama dalilin janyo ƙasar su takunkuman ECOWAS. Muna fatan wannan zama ya zama alheri ga mutanen Nijar saboda an wahala kuma talaka shi ke ji a jikin shi, cewar wani ɗan Nijar da ya bayyana irin nashi ra'ayoyin. Ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso da yana zargin cewa babu abin da zaman su a ECOWAS zai tsinana musu, kuma yanzu dole sai ECOWAS ta saurari wasu bukatun shugabannin sojojin ƙasar idan har tana son su dawo cikin ƙungiyar nata. Matuƙar idan kuma ba haka ba, babu yadda za a yi mambobin ƙungiyar ce cewa za su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar sakamakon irin halin ko kula da ƙungiyar take nuna wa mambobin nasu, musamman ma Nijar da Mali da Burkina Faso da suka zargi ƙungiyar ta ECOWAS akan cewa ta sauka da kan turbar da aka san su, domin yanzu ta koma ne kamar tana yi wasu Yahudawa ne aiki waɗanda ba su ya dace su dinga aiwatarwa ba.